Ina sauraron ka, Alan Goro.
Eh, Injiniya Buba Galadima, kana daga waɗanda suka halarci wannan taron ƙarƙashin Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da aka bullo da wata sabuwar tafiya, watakila saboda zaɓen 2023. Shin me gudana ne a wajen wannan taron?
To, a zahirin gaskiya ba halarta ne ba, mu ne muka shirya taron ma. Kuma wannan taro ne na masu kishin ƙasa, masu tausayawa al'umma, waɗanda suke neman Najeriya ta kai matsayin da ake buƙata kowace ƙasa ta duniya ta kai. Kuma mun yi shi ne ba bisa tubalin wani siyasa ba ne, a'a, mun yi shi ne a musamman ƙungiya wanda ko da mutum kowace siyasa yake yi, in dai ɗan kishin ƙasa ne ta Najeriya, yana iya shiga wannan ƙungiya don mu samu mu fitar da ƙasar nan daga cikin akubar da take ciki da irin halin da muka samu kanmu a cikin rashin tsaro, na tattalin arzikin ƙasa da rashin kyakkyawan manufa ta kiwon lafiya ga al'umma. Saboda haka wannan shine zahirin dalilin makasudin yin wannan taro, kuma alhamdulillahi ya samu halarta na duk daga dukkan irin mutane da ba za ka ma yadda ba, tunda kuma a wannan taron akwai mutane kamar su Alhaji Tanko Yakasai mai shekara 96, akwai irin su Alhaji Muhammadu Ari Gwaska mai shekara 88, waɗanda sun ga shekaran jiya, sun ga jiya, gashi ana yi da su a yau. Abin al'ajabi shine man Nasiru, a ce ƙasan nan ta kai inda ta kai, dattawa irin wannan su za su fito dandali fage na kokawa don su ƙara tunasar da mu na baya gare su cewa fa sun gaji, ya kamata mu fito mai maganin abin da ya addabi ƙasanmu, domin babu abin da ba shi da magani, ko ta shawara ko ta wani gudumawa da za a bayar ko ta wani hanya.
Injiniya Buba Galadima, me sunan wannan tafiyar?
Wato the National Movement, wato gangami ne na ƙasa baki ɗaya, kuma ta samu halartar mutane daga dukkan nahiyan ƙasar nan, ta samu halartar dukkan wani yare da ka sani a ƙasar nan, ta samu halartar dukkan wani addini, har da ma da wanda bai da addini, amma yana kishin Najeriya ta ci gaba, yana kishin Najeriya ta zauna lafiya, kishin Najeriya ta shiga sahun ƙasashen duniya wanda suka ci gaba.
Shin jam'iyyar siyasa kuke so ku kafa ko kuma wata dabara ce ta siyasa?
Wannan ba a duk abin da ka sani ai a doron siyasa ya rataya, domin manufofin nan namu ba su iya tabbatuwa sai mun ɗora shi a doron jam'iyyar siyasa, domin ba ka iya neman mulki a ƙasar nan sai ta bisa hanyar ƙuri'a, wato ta bisa hanyar dimokuraɗiyya kenan na siyasa. Amma ita wannan sunan ba ƙungiyar siyasa ba ce.
Nan gaba dai za ku ɗau matakin ko ku nemi hukumar zaɓe ce wannan tafiyar rajista, ko wata jita-jita da nake ji cewa za ku zaɓi wata daga cikin jam'iyyun adawa ku shige cikinta ku ƙarfafa ta da wannan tafiyar.
To, idan babu wata siyasa ƙarfa mai kyakkyawan manufa mai tausayawa al'umma da talakawan Najeriya, muna iya ɗaukan kowace siyasa mu karkaɗa ta, mu shige ta, mu kuma cimma gaci na neman mulki, kuma Allah cikin ikonsa yana iya bamu.
Injiniya Buba Galadima, ana cewa wannan tafiyar gaba ɗaya jagoranta shine Sanata Rabiu Musa Kwankwaso.
Ban gane ba.
Wato ma'ana in ma an ji a wajen taron cewa akwai ana sowa ana cewa kamar 2023 sai Kwankwaso, ma'ana kamar shi ake mara baya.
To in kana ɗan siyasa ka je wuri, ai masu wanda suka yadda da kai suna son ka, suna iya kirarinka, suna iya cewa komi a kanka in dai na alheri ne, kai wanda ma ba na alheri ba ana iya faɗa. Saboda haka Kwankwaso yana ɗaya daga cikin shine ma shugaban kiran taron na ai gangamin al'umma yadda za a ceci ƙasar nan. Laifi ne?
Jam'iyyar PDP ta yi mulki na tsawon shekaru 16 kafin APC, wacce yawancin ku kun taimaka wajen hawanta mulki, yanzu take ƙoƙarin shekara 8. Kuna tunanin wannan tafiyar taku tana so ta kalubalanci waɗannan manyan jam'iyyun ne guda biyu ta yi nasara?
Yo, menene manya? Ai yawan jama'a shine kasuwa, ba tare rumfuna ba. Saboda haka mu mun yi ittifaki da kyautata zaton cewa idan muka yi kukan kura, al'umman Najeriya duka za su goyi bayan mu, domin mu muke da kyakkyawan manufa, mu muka yi aka gani, kuma za a iya yadda da mu in mun ce za mu yi, za mu yi. Saboda haka babu wani abin tsoro, ba ko mutum nawa ne suka taru.
Ai idan dai ba su da gaskiya, idan za su iya cin amana, to ka san Allah ba zai goyi bayan su ba. Mu ku Allah zai dubi manufar mu, dan al'umma da ƙasar ita ce a gaban mu, ba son dukiya ba, ba tara dukiya ba, ba satan dukiya ba.
Injiniya Buba Galadima, ka san irin wahalhalun da suke ciki wajen harkar zaɓe. Ga ma dokar zaɓen nan har yanzu abubuwan suna neman su zama wasu iri daban kamar yadda ka sha yin magana. Ya kake ji a ranka wasu fa ta a cikin masu zaɓen masu yi ƙasa a gwiwa su ce su sun magaji ma da siyasar gaba ɗaya?
Duka wannan yana iya tasowa domin rashin yarda da kuma rashin tabbas akan shugabanni da suke yi faɗa ba su cikawa. Amma ai duk da haka, in aka jefa riga ba a rasa nono ba. A dukkan yadda ƙasa ta gurɓace ta lalace, ba za a rasa mutum ɗaya mai gaskiya ba. A kan mutum ɗaya ɗin nan sai Allah ya cici dukkan al'umma.
A ƙarshen, Injiniya Buba Galadima, waɗanne ne muradunku na neman mulki, ko in kuka samu mulki me kuke shirin yi wa jama'ar Najeriya?
Yau gashi mun faɗa, mu fidda su daga cikin akubar da suke ciki na rashin zaman lafiya, na tattalin arzikin ƙasa, na rashin ingantaccen kiwon lafiya, rashin ingantaccen makarantu. Akwai abin da ya fi wa'annan abubuwan da na ƙirga muni.
A ƙarƙashin gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari, wacce gwamnati ce da ake mata kirarin gwamnatin canji.
Eh, to ai kowa ya ji a jikinsa, in canji ne sai a ce su dawo ai su ci gaba. Ai ba ma sai an yi zaɓe ba, sai a ce ci gaba in dai kun yadda.
Injiniya Buba Galadima, mun gode ƙwarai da gaske.
To ba Nasiru, na gode.
Injiniya, sai mun yi magana insha Allah.
Yawa yawa.
Lafiya yawa. Okay.
Yawa yawa.